Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Ana Wata Ga Wata, wanda muke kawo muku daga kafar talabijin ta Muhasa. Kuma kamar har kullum, wannan shiri na Ana Wata Ga Wata yana tattaunawa ne da masana da masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum, kama daga ɓangaren siyasa, tsaro da tattalin arziki, waɗanda suke tattaunawa da fashin baki akan al'amuran da suke faruwa a Najeriya da ƙasashen nahiyar Afirka. A wasu lokutan ma mukan taɓa muku a nahiyar Turai. A daidai wani lokaci ina tare da babban bako, wanda kuma ba bako ba ne a cikin wannan gida, yana ɗaya daga cikin wanda ke bayar da gudunmawa wajen sharhi musamman kan al'amuran da suka jibanci tsaro da kuma siyasa da makamantansu, wato shine Comrade Salihu Mahmud Dantata, mai fashin baki musamman a kan ɓangaren tsaro. Comrade, barkanmu da shigowa wannan shiri na Ana Wata Ga Wata.
Assalamu alaikum al'ummar Najeriya masu sauraro da kallo, da kuma kai ma mai gabatarwa, barka da sallar, da fatan ai sallar lahiya ko?
To, masha Allah.
To, masha Allah.
A yau gashi muna farko dai muna godiya da ita wannan ziyara da aka kawo mana ta musamman a gidan talabijin da rediyo na Muhasa. A madadin daukacin wannan gida muna godiya da wannan ziyara.
Masha Allah.
A Comrade, kamar yadda na labarta, shi wannan shiri na Ana Wata Ga Wata kusan suna ne dai wanda duk mai kallo da sauraro ya riga ya san ya fassara kan shi, ba a kau da wannan abun ba wani abu zaka ga ya faru. A musamman mu kalli matsalolin da ke faruwa na tsaro wanda ya ci ya cinyewa a Najeriya a kwanakin baya-bayan nan. Kusan zaka ga matsalar ma ta fi ta tashi kusan daga kan mutane irin waɗanda za a iya cewa na can ƙasa ko talaka ko makamantan irin wannan, za ga tana fara shafar masu riƙe da mukaman, wasu masu riƙe da mukamai haka. Musamman a kwanakin baya-bayan nan akwai rahotanni da ke nuni da cewa wani basarake da aka kashe shi a jihar Kwara.
A ba kashe ba, an kai hari.
Aka kai hari a jihar ta Kwara, wani wannan basaraken. A Comrade, ya kake kallon ire-iren waɗannan matsaloli da ke ci gaba da faruwa? Me yake haifar da su wanda har sun fara tsallake irin waɗannan mataki suna taɓa waɗanda suke riƙe da mukamai, musamman na gargajiya?
To, na farko mun san daga gwamnatin Buhari ga Tinubu suna ƙoƙari na wurin kyautatawa na kawo makami na yakan 'yan ta'addan, amma wasu lokutan ba sai na'urorin ba ne. Misali, mu ɗauka shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a 2025, don ya kyautata ma haɗiyan sojojin kasa da na sama da na ruwa. Ka san idan waɗansu sun yi ritaya, yadda rayuwarsu ya kasance shi ke karasa waɗanda ke cikin aikin su jajirce, ana kiran shi Military Pension Board.
To, ta yaya kenan?
An ka naɗa wani Air Vice Marshal mai ritaya, wato Abubakar Idris Adamu. Shi kansa ya taba rikon kwarya na wata 3, kuma a lokacin ma kahin lokaci kwararre ne a ɓangaren kuɗaɗe da komai. Menene dalilin wannan naɗin? Saboda mai ana son a yi yanda gratuity da pension zai zamanto abun da ya kai ya kawo. In kana aikin, kana bakin daga, ka san koda ka zo ka yi ritaya wani. Amma me zai faru lokacin da ya je ya shiga wannan ofishin wannan ma'aikatan Military Pension Board? An ce daga Defense Headquarters, duk da cewa zarge-zarge ne, an hana, duk da cewa kungiyoyi kamar Security and Public Affairs Analyst Forum sun yi koke-koke, wanda shi shugaban kasa yana ce yana dubawa za a san da za. Amma kamar abin da yasa nake ma wannan magana, idan baka kula da jami'ai ba, to akwai kwanakin ba na gan wani general mai ritaya ana hira da shi a talabijin Arise, da Rufai yake tambayansa, ya ce a rana ɗaya 3,000 kuke ba jami'in soja mai sadakar da ransa da ke haɗa da ɗan ta'adda.
Ma'ana 3,000 na me?
Na kuɗin kula da kanshi bana, na kuɗin cin abinci.
Wannan kuɗin ake bai su?
Kwarai. To, abin da nake nufin yanzu, shugaban kasa ba laifukan shi ba ne wannan. Shi shugaban kasa an yi kasafin kuɗi, an yi komai, kowane ɓangare an bayar, amma zarge-zargen cin hanci da rashawa a bangarori. Don hakan kamar na yashi kiran nan da ga ajiyar Kwara a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Baruten Local Government, gidan sarki an ka farma, an sace matarsa, an kona mota, an yi abubuwa. To, abin da zarge-zargen da al'umman wurin ke magana cewa akwai sojoji da ke tsaye bakin hanya, iyaka su an shi 'yan na miya ta yi daɗi, wanda shi ma cin hanci da rashawa ne. Don hakan ya kamata Chief of Defense Staff a yi bincike, babban hafshin sojojin ƙasa a yi bincike akan wannan. Shin sojojin da an ka sa su yi aiki tsakakanin Kayama, ƙaramar hukumar Kayama jihar Kwara, da Baruten, ƙaramar hukumar Baruten, garuruwa kamar Yashikira, Gure, Yani, Cikanda, Kosubosu, Shiya, Buriya, Okuta, Gwane, Gwasoro, Kenu, Ilesha Barba da sauransu suna ayyuka bisa ka'ida, ba su an san na rashawa da ake faɗa baya haka. Me haifar da wannan? Don hakan shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu, mun san kana ƙoƙari, amma wasu lokutan ba wai sai mun jira shugaban kasa ya zo ya aiki ba. Me yasa ake naɗa hafshoshin, babban hafshin sojojin sama, kasa da na ruwa? Don hakan wannan ma'aikatan na Military Pension Board din, wanda da gratuity da pension nan ne ake biya, ba mu cewa akwai wasu abu, amma abin da muke faɗa ba abu ba ne wanda yake da kyau a ce shugaban kasa ya naɗa mu. Wannan Air Vice Marshal Abubakar Idris Adamu, a lokacin an ka naɗa shi, ba shi kaɗai an ka naɗa ba, sauran ma'aikatun sun shiga ofishin su. Me ya kawo nashi? In babu rami, me ya kawo abin nan da ake in babu abin nan ko a karin Hausan Hausawa. Don hakan abin dubi, watakila akwai abin da ake ba daidai ba, shi yasa wanda ya kware da shugaban kasa ya kawo ba a son ya zo shiga wannan. Kuma shi kanshi kamar shugaban kasa ya naɗi, ka ce kai don kana kaza ba a yarda ba, shi ma ka saba ma ƙarfin shugaban kasa. Shi don shi yasa ake kiran shi president da commander in chief. Don hakan jami'an tsaron nan, sojojin kasa da na sama da na ruwa, adda 'yan sanda da sauransu, dole ne muna son tsaro ta tabbata a gyara musu da kuɗaɗen da za su samu suna cikin aikin, da wanda sun kai retire, gratuity da pension. Kamar 'yan sanda mai misali yanzu, pension nasu, za gan pension na DSP ko superintendent bai fi miliyan 2 ba. Ina zai kai shi? Gratuity na shi kai, gratuity ba pension ba. Ka san akan ba da gratuity kafin pension. Pension din su ma bai kai ya kawo ba. Shi yasa cikin kwanan nan kagan sun yi zanga-zanga har fadar shugaban kasa. To su ma 'yan sanda a mai da pension su kamar na sojojin kasa da na sama da na ruwa wanda suke yi yadda ya kamata, ba wai a sa hannun 'yan kasuwa ba. Don haka idan barakan tsaro nan fiye da sayo na'urori, fiye da leke asiri, dole mu gyara, saboda mai wasu lokutan akwai zagon kasa cikin jami'an. Mutum bai ci baya koshi, ya ga wanda ya ritaya ba komai yake samu wanda ya kamata ba, zai ce, "Me zai sa sadakar da rayuwa na? Don hakan bari in je in dan ta da ya bani wasu kuɗaɗe." Ba halin su ba ne, amma waɗansu dai, musamman cikin kananun wanda ba su ci sun koshi ba, sai su je su an shi miliyan 1 miliyan. An sha samun su ana sifara.
Nufin akwai irin wannan zarge-zarge?
Akwai su. A so nawa an ka sha kamawa kaga ana safara makami da sauran abubuwan.
A cikin jami'an tsaron?
Cikin jami'an tsaron kananun, saboda ba su ci sun koshi ba. Don hakan lalle wannan naɗin da shugaban ƙasa ya yi, a tabbatar da cewa tun da cewa an yi koke-koke kuma ya ce zai duba ya tabbatar kwararren nan ya zo ya anshi wannan ofishin, a gyara, sannan mu ga yadda tsaro za ta abin mutum ya san cewa pension shi na da kyau da gratuity, ba ƙaramin kyau zai yi ba.
A comrade, ka yi magana musamman yadda kake cewa shi shugaban ƙasa yana ƙoƙari da gwamnatin da ta gabata ta marigayi Muhammadu Buhari wajen tabbatar da tsaro, amma fa mutane suna ganin cewar matsalar tsaron ana zarge-zarge, musamman ku ɓangaren ku masu fashin baki, a bayanai na nuni da cewa kusan matsalar tsaron, duk da ƙoƙarin da gwamnati da jami'an tsaro ke yi, kusan ta fi ta'azzara a wannan lokacin, musamman ana alakanta abin da rashin irin waɗannan a inganta walwalar ma'aikata da ake gani. Idan ka kalli wannan zarge-zargen da ke fitowa, a iya cewa a ina gizo ke sakar kenan? Shin daga fadar gwamnatin tarayyar Najeriya ne, ko kuma ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, ko kuma ɓangaren hafsoshin tsaron ƙasa?
Akwai zarge-zargen cin hanci da rashawa. Kuma Najeriya ba ɓangaren tsaro kaɗai ba, a majalisar tarayya ana zarge-zarge ko ina. Duk kasan da cin hanci da rashawa yake kamari, matsaloli ake samu. Lokacin Buhari an siyo adda su Tucano da sauran. Ka duba karaman kasa kamar Burkina Faso, akwai jiragen ɓoye masu yaki na dubarun yaki, fighter drone, su an ka tura sun ka kakkaɓe 'yan ta'addan wuraren su da ke da iyaka da Mali, Burkina Faso da sauransu. Najeriya babban kasa ce, an siyo Tucano ba amfani da shi. Dubiyan ma da ya kamata manyan, so nawa babban hafshin sojojin sama, kasa, ruwa sun ka je sun yi watanni a garuruwa, babu su. Sai dai lokacin da shugaban kasa ya bada umarni a te Maiduguri, a te Benue, kwana 2 a dawo.
To a ina gizo ke sakar?
To kowa na da nasa lehin, saboda me? Wanda yake commanding officer, GOC, air officer commanding na sojojin sama, flag officer commanding na sojojin ruwa, AIG, commissioner 'yan sanda, Mopol squadron commander na mobile police da sauransu, ba za ka jira shugaban kasa ya zo maka aikinka ba. An horar da kai, an je NDA daga regular combatant officer.
Daga Terminal 1 a Terminal 5 aka yi personal parade, da kuɗin gwamnati ake horar da kai. To in ka zo ka fara aikin, kana jiran shugaban kasa ya zo ya aikin ka ne? Aka na sojan ruwa, sojan sama, aka na 'yan sanda, na shige da fice da sauransu. Don hakan kowa ya dage da aikin da an kasa shi. Kowane lokaci za mu sa siyasa, shugaban kasa bai kaza ba, Buhari bai kaza ba. Daga lokacin da muka samu 'yancin kai, ka gaya mani shugaban kasan da muka taba yabawa. Su Tafawa Balewa sun zo da Nnamdi Azikiwe, an ce ba su iya yi ba. Aguiyi Ironsi ya zo wata 6, an ce bai iya ba. Yakubu Gowon shekara 9, an ce bai iya ba. Murtala wata 6 an ɗauke ransa, an ce bai iya ba. Obasanjo an ce bai iya ba. Shagari an zaɓe shi, an ce bai iya ba. Muhammadu Buhari ya zo a mulkin soja, an ce bai iya ba. Babangida ya zo, an ce bai iya ba. Shonekan an ce bai iya ba. Sani Abacha shekara 5 da wani abu, an ce bai iya ba. An ka zo Abdulsalam Abubakar wata 9, an ce bai iya ba. Obasanjo shekara 8 bai iya ba. Umaru Yar'Adua shekara 2 ya mutu a mulki, ya rasu kai. An ka zo Jonathan ya zo ya ansa, an ce bai iya ba. Muhammadu Buhari yau gashi Buhari. Sardauna ya faɗa, baka iyawa ba a yaba ma baka gamawa.
Amma kuma baka kallon cewar kusan Najeriya yanzu yadda take tafiya, duk waɗancan ɗin wanda ake zargin ba su iya ba, yanzu saboda lalacewar da ake gani yau shugabancin Najeriya yana ciki, ana ganin ƙara jiya ma akan yau?
A to, ai yanda mabiya suke, Allah ke ba su shugabanci. A Najeriya kowace gauta ja ce. A yau sai dai mutum bai samu dama ba. Shi yasa an ka mana gargaɗi kan mu yadda a saba da cin hanci da rashawa. Ga inda ta kai mu, ɓangaren tsaro akwai shi, duk da cewa zarge-zarge ne, ɓangaren siyasa akwai shi ko ina. Don hakan duk abin da kake gani a yanzu wurin leken asiri na ɓangaren jami'an tsaro, sai dai a yi wanda shugaban kasa zai ji daɗi a shi kenan. Yanzu a rundunonin ba ko ina suke ba. Akwai abin da ake wa ungoverned areas a turance, inda ba za ka magan ko caji office na outpost na police, balle a ce na soja da sauran abubuwa. Duk yawancin garuruwan da za a gan kamar Leka, Cika, Danguru a Zamfara, inda 'yan ta'adda za su je su anshi haraji kafin mutane su je gona su yi harkokinsu. Duk wannan rashin kafa rundunoni na musamman ne. Lokacin da an kai fashin Ofa, jihar Kwara, an kafa Mopol Squadron a garin, arwa yau shurun kake ji. Wallahi ina tabbatar maka, in an kafa rundunoni a karkara, ba wai a ce state capital ba, ko Mopol ne, in 'yan bindiga daɗi ko 'yan ta'adda sun san da wannan tsoron, wannan ma ya kai. Amma me za a yi? Za a ce an yi kasafin kuɗi, daga baya ba za mu gan komai ba. Don haka su kansu majalisun suna da aiki, suna da kwamitoci na dubiya, na tsaro, na kaza da kaza. Yanzu ne ya kamata su nuna abin da a turance ake ce oversight function, su shiga ko Maigatari ne a Jigawa, ko Ila Orangun ne a Osun, ko Kaiama ne a Kwara, ko Ilo ne a Kebbi, ko Sheme ne a Katsina, su je su dinga dubiyan nan. Shin inda akwai matsalolin tsaro, jami'an tsaro na aikin su, akwai makamin aiki? Ga General Braimoh wanda an kama kwantan bauna kwanan na arewa maso gabashi, ana zarge-zargen ya rubuta wasika ma headquarter, memo na neman makami na zamani, ya faɗi matsalolin, har an ka zo an ka mishi kwantan bauna, ba bayar ba. Don hakan jiragen da sukan je su yi kuskure a kashe adda horon hula da sauran abubuwan, in ka duba wani lokaci an ka kera su, sun daɗe. Ina na zamani? Idan Burkina Faso, karaman kasan da bata kai Niger ba, za ta samu fighter drone mai kashe 'yan ta'adda, wato jiragen ɓoye masu dubarun yaƙi, me zai hana Najeriya, inda senator zai hau motan wurin miliyan 160, dan majalisar wakilai ma aka ciyaman na ƙaramar hukuma zai hau na miliyan 100, gwamna sai motoci da jami'an tsaro, shi kanshi shugaban ƙasa, ministoci da sauransu. In ba a samu tsaro ba, walwala ba ta samuwa.
To, bari mu baka ka numfasa, Kwamar, da wannan tattaunawa. To masu kallon mu, shirin Ana Wata Ga Wata kenan kuke kallo tare da Kwamar Salihu Mahmud Dantata, mai fashin baki musamman a kan ɓangaren tsaro. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.